Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mutanen wannan gida, muna wa kowa fatan alkhairi, fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da wani sabon sirri, mun zo muku da wani sabon laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Shi dai wannan sirri da kuke gani, sirri ne na mallaka, laƙani ne na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Kuma matan aure, wannan sirri naku ne. Duk mace matar aure da take ta neman sirri na mallaka, tana so za ta mallake mijinta saboda waƴansu dalilai nata. To insha Allahu matan aure, albishirinku, ga sirri na mallakar miji, ga laƙani na mallakar miji mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk mace matar aure da take da miji amma mijinta baya kyautata mata, baya wani kula da ita, baya nuna mata wani damuwa a cikin al'amuranta. To insha Allahu duk mace matar aure da take da miji tana so za ta mallake mijinta saboda ya riƙa kyautata mata, saboda ya riƙa mata dukkan abin da take so. Saboda wata macen za ka samu tana da miji, mijin nan nata baya kyautata mata, baya wani kula da ita, baya wani ɗaukan ɗawainiyoyinta. Sannan idan ta tambaye shi abu ma ba zai ba ta ba. Idan duk abin da ta nema a wajensa sai ya hana ta, sai ya ƙi ya bayar. Amma kuma idan ya fita waje sai ya je ya samu waƴansu mutane ya ta musu kyaututtuka, ya ta musu alherori. Ita kuma tana ta so ta samu wani sirri na mallaka yanda idan ta yi shi za ta mallake mijin. To insha Allahu matan aure, wannan sirrin mallakar naku ne. Idan kuka yi shi akan mazajen ku, to za ku yi farin ciki mai yawan gaske da yardar Allah. To 'yan uwa, ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi sharing, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana da shi. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma ga mai neman ƙarin bayani ko mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da izinin Allah. To 'yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, shi dai wannan sirrin mallakar, sirri ne na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske. Duk mace matar aure da take da miji amma mijinta baya kyautata mata, baya wani kula da ita, baya ɗaukan ɗawainiyoyinta, bai damu da al'amuranta ba. Ita kuma ta rasa yadda za ta yi, tana ta so ta samu wani sirri na mallaka yanda idan ta yi amfani da wannan sirri za ta mallake mijinta saboda ya so ta, ya ƙaunace ta, hankalinsa da tunaninsa da ra'ayinsa zai dawo kanta. Ko kuma wata macen ma za ka samu yanzu tana tare da mijinta amma da zaran ya ƙara aure sai ka ga ita wannan matar tasa ya watsar da ita, hankalinsa ya karkata kan wannan amaryar da ya yi. Ko kuma wani ma daga ya fara neman auren sai ya ga yana wulaƙanta matarsa ta gida. Ko kuma wani bayan ya ƙara auren sai ya ga ya fi damuwa da amaryar da ya yi akan wannan ita matar tasa, tsohuwar matar tasa. Insha Allah duk mace matar aure da take da miji amma ta fahimci mijinta bai wani damuwa da ita, baya wani kula da ita, ko kuma hankalinsa kwata-kwata baya kanta, ita kuma tana so ta mallake mijin nan nata saboda hankalinsa da tunaninsa da ra'ayinsa zai juyo kanta. To insha Allah duk mace da ta yi amfani da wannan sirrin mallakar akan mijinta, to za ta mallake mijinta, za ta ga yadda zai riƙa kyautata mata, za ta ga yadda zai riƙa kula da ita, ɗaukan ɗawainiyoyinta. Kuma insha Allahu duk abin da ta nema a wajensa zai ɗauka ya ba ta ba tare da ya yi gardama ba. Sannan duk abin da ta tambaye shi zai ba ta ba tare da ya yi gardama ba da yardar Allah insha Allahu. To wannan sirri idan mace Matar aure tana so za ta yi amfani da wannan sirri. To da farko mace za ta bari ne sai ƙarfe 2n dare ya yi. Idan ƙarfe 2n daren nan ya yi, to sai mace matar aure sai ta tashi. Yawwa, idan mace matar aure tana so za ta yi amfani da wannan sirrin mallakar domin ta ga ta mallake mijinta, to mace za ta bari sai ƙarfe 2n dare ya yi. Idan ƙarfe 2n daren nan ya yi, to sai mace sai ta tashi. Idan ta tashi, to sai ta iyo alwala. Idan ta iyo alwalan nan, to sai ta zo sai ta yi sallan nafila raka'a huɗu. Idan ta yi sallan nafilan nan raka'a huɗu, ta zo ta yi sallama. To bayan ta yi sallaman nan, to za ta yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To bayan ta kammala sai ta ɗaga hannayenta sama, sai ta faɗi "Rabbana, Rabbana" sau uku. To bayan ta faɗi "Rabbana, Rabbana" sau ukun nan, to sai ta ƙudurta niyya: ya Rabbi Allah, zan karanta Suratu Yasin da niyyar Allah ka mallaka min mijina wane. Allah ka karkato da hankalinsa kaina, Allah ka jawo ra'ayinsa izuwa gare ni, Allah ka juyo da hankalinsa kaina, Allah ka sa ya riƙa kyautata min, Allah ka sa ya riƙa min dukkan abin da nake so. Kuma Allah ka sa duk abin da na tambaye shi ko na nema a wajensa ya ɗauka ya bani ba tare da ya yi gardama ba. To insha Allahu haka mace za ta faɗa. To sai mace ta kalli gabar, sai ta karanta Yasin ƙafa uku. Sai ta kalli arewa, sai ta karanta Yasin ƙafa uku. Sai ta kalli yamma ta karanta Yasin ƙafa uku. Sai ta kalli kudu sai ta karanta Yasin ƙafa uku. To bayan ta yi haka, to sai ta juya ta kalli gabar. In ta juya ta kalli gabar ɗin nan, to sai ta yi salatin annabi, wuridi salatin annabi, sai ta yi shi 1111. To sai kuma ta yi addu'a. To ana yin wannan sirrin ne tsawon kwana 7. Kullum haka mace za ta yi tsawon kwana 7. Yau za ta yi, gobe za ta yi, jibi za ta yi, gata za ta yi, da haka sai an yi kwana 7 cir tana yi ba ta yi fashi ba. To a rana ta takwas kuma za ta samo shekararrun zakaru guda huɗu. Yauwa, za ta samo shekararrun zakaru guda huɗu. Idan ta samo shekararrun zakarun nan guda huɗu, to sai ta zo sai ta yanka su. Idan ta yanka sai ta gasa, sai ta rabar wa mabuƙata sadaka. To insha Allahu duk mace matar aure da ta yi amfani da wannan sirrin mallakar akan mijinta, insha Allahu za ki mallake mijinki, za ki ga yadda hankalinsa da tunaninsa da ra'ayinsa zai dawo kanki. Insha Allahu ta'ala. Amma kuma duk mace matar aure da za ta yi, to ta yi shi da kyakkyawar niyya, insha Allahu za ta samu biyan buƙata. Allah ya mana jagora. Bisalam.